Assalamu alaikum. A dukkanin da kuke gani, mutanen da aka kuɓutar ne ƙarƙashin wannan kwamiti mai albarka, kuma mafi yawan su za ku ga yara ne da mata, duk da yake akwai maza kamar da kuke gani magidanta, sai kuma yara maza ne.
Assalamu alaikum warahmatullah. Suna na Zaharaddin Zarumi Gusau. Ni ne yayan Maryam Suleiman wadda an ka kama Kurya cikin su su 15 ɗin nan. Wanda sun ka kai amarya, ranar da an ka kai amarya an ka ɗauke su har ɗakin amarya an ka gama da angon. Mu mun ka kai kuɗin mutum 10 na Kurya. Idan ban manta ba ma ina iya ambata sunayensu. Daga ciki akwai Maryam ɗin, ita ƙaunata ɗin. Sannan akwai Maryam Kagara, ɗiyar Lawali Kagara ce. Sannan akwai Zakiya Aminu, akwai Fati Lawali, akwai Sani shi angon, sannan akwai Nusaiba daga ciki, akwai Bela'u ita ma tana ciki, akwai wannan Yakuba shi ma akwai shi ciki. Ina ganin su kenan mutum 10 dai ne wanda ba zan, saboda ni na rubuta su da hannuna, da hannuna na rubuta su, leda leda an kai ta kuɗi da an ka kai masu. Kowace leda an sa mata ₦2 miliyan ciki da sunan yaro, sai a ƙulla leda a sa ga buhu. Haka an ka yi gaba ɗaya sai da an ka rubuta sunan mutum 10 nan ne. Haka mun ka kai su ranar Talata da maraice an ka kai kuɗin nan. Suka ce ranar Laraba za su ba da yaran nan. Ranar Laraba ba su ba da yaran nan ba, suna cewa an yi ruwa. Ashe ran Alhamis kawai sai mun ka ga kwamitin sulhun nan na NSA sun ɗauke su, muka haɗu da su lalan za su wucewa da suwa zuwa Abuja. Nan sun tsaya gidan mai AYM Shafa nan bakin round ɗin lalan. Nan muka haɗu da su. Muna cewa wanga wani irin abu ne, ya za a biya kuɗin yara a ce wai an yi kwamitin sulhu ya anshe su zuwa Abuja? Ya za a yi a biya kuɗin yara a ce kwamitin? Shine akwai wani wannan da ake ce mashi Albani Gombe. Yana gaban motar da yaran suke, wai ya fito yana gaya mana wai gada mu ɓata musu tsari. Mu kuma mun san mu mun ka biya kuɗi, kuɗi mun ka biya. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ni na rubuta sunan mutum 10 da kuɗinsu na fansarsu.
Sai mu tsaya nan, sai in ɗanyi sharhin da ni saba yi. Kusan na faɗa muku Murtala Asada fiya-fiya na ya fesa. Wallahi duk sai sun hito, ba su gama hitowa ba. Insha Allah ba su gama hitowa ba, duk sai sun hito. Lokacin da Murtala Asada ya magana ya faɗi wani, amma kun ga suna hitowa ko ba su hitowa? Duk mi dalilin rikicin shine wai an soki wasu 'yan siyasa. Don Allah babu abin kunya kaga malami yana ta buɗe idanu kamar tsohon ɗan tauri. Ni an kai wai an soki wani ɗan siyasa. Kuma wallahi daga cikin abin da Murtala Asada ka gode ma Allah, Turji ya kashe kyamara yana suka yana zagin Murtala Asada, kuma a samu wani malami shi ma yana suka yana zagin Murtala Asada. Ashe akwai wani wuri da sun kai muwafaka wurin kariyar wasu. To abin da zai baku mamaki, wato na yi ta ƙoƙarin in kawar da kai, amma kun san makaho bai san ana gani ne ba sai an taɓa shi. Akwai makircin da suka yi, sai a ce kai ta hika mai raddi, kai ta hika mai raddi. Wallahi in duk Najeriya mallaman Najeriya sun ka taru suna Murtala Asada raddi, wallahi sa idanu ɗaya kai kallo, da ikon Allah sai sun bari da kansu. Saboda in dai ana shekara 10 ka san Murtala Asada bai bari. Kuma wallahi duk wanda ka gana ƙyale to banza da yohina. Bisa ga ka'ida ta awa kullama zanna zubabu zajartuhu inna zubaba izan alayya karim. In nace ko wani kuje yayi ziza sai na tsawace shi, to kuje yana da girma gare ni kenan. Abin da ya kamata a sani, asali wasu 'yan siyasa na soka mallamai sun ka are sun ka yahi, sai sun ka mai da abin matsala ce saɓanin fahimta ta tsakaninka da su. Kai kana da fahimtar maganar sulhu yaudara ce, su suna da fahimtar ba yaudara ba. Tsakaninku da Allah, yau ni fara maganar cewa sulhun da aka yi da su Turji yaudara ce? Shekara nawa? To shikenan, tun da yan gani na iya sun shigo yanzu, sai an aje fahimtar da ni shekaru akan ta, kuma har yanzu har gobe dalilan da nake saki wallahi kamar rana lokacin azhar. To amma ku bari mu waiwayo shi sulhun wanga da sun ka shigo yaudara ta. Ba iyakata annan ba, sulhun wanga da suka yi yaudara ta. Me dalilin Murtala Asada na yaudara ta?
Shekaran jiya ranar Alhamis, dama akwai wani ɗan ta'adda da ake kira Ɗan Sadiya, wannan da ya yanke mutum 35, ya kwantar da su, sai ya ba ɗan uwa yuƙa ya ce ka yanke ɗan uwanka, haka ya bi su. Kun san abin da ya faru. To wannan ɗan ta'adda dama ya kama wasu mutane shekaran jiya, kuna fahimta? Sun ɗan daɗe hannu ne, ya taɓa yin bidiyo, ya saki bidiyonsu. Kowa ya ga bidiyon inda ya tara su suna neman agaji, suna neman a kawo musu mi, a kawo musu agaji. Ya riƙe waɗannan mutane, kuna fahimta? A cikin Ƙaura Local Government akwai mutanen Kyambarawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah gafarta malam. Kamar yadda mun ka fara bayani da kai ɗazu, ni gari na nan Kyambarawa Ward, Ƙauran Namoda Local Government, Zamfara State. An ɗauki mutum 46 nan cikin garin Kyambarawa. Mutum guda sun kashe can daji. Cikin gari sun kashe mutum huɗu ranar da sun ka je da su. Sannan yanzu da an ka je an ka shirya da su, naira miliyan biyu biyu an ka shirya. Sun ka haɗa miliyan biyu biyu so tara na mutum tara an hakai. Sannan Maguru su ma an ɗauki mutum 46. Da an ka ɗauki mutum 46, an kashe mutum biyu. Mutum huɗu an kashe su ma Maguru. Sun ka haɗa kuɗi naira miliyan 20, kuɗin mutum biyar, miliyan biyu biyu sun ka bayar.
Kuryan Madaro ya ɗauki mutum 15, da ket da wala haula, da ket da zuhon goshi sun ka haɗa kuɗin mutum 10.
Billahi lazi la ilaha illa huwa, ni na rubuta sunayen mutum 10 na garin Kurya waɗanda aka kai kuɗinsu. In akwai wani daga cikin kwamitin na wanda ka hitowa ya rantsi, ya hito ya rantsuwa ya ce ba a biya kuɗin fansarsu ba, su suka anso su fi sabilillahi. Wannan issue ɗin har yau Lahadi ba a kai su asibiti ba. Don haka mu yanzu ba mu san me kwamitin nan na sulhu na NSA ka nuhi da 'yan uwanmu ba. Sun kai su ba su neme mu ba. Ya kamata a ce lokacin da sun ka anso yaran nan su nemi 'yan uwansu, su mu yi magana da su cewa ga su har za su tafi da su. To ba su nemi kowa ba. Kuma sun kama hanya sun tafi da yara Abuja. Da suka je da su Abuja, babu wani ɗan uwa wanda sun ka kira ga waya su nemi contact ga yaran nan ko mutanen nan, su ba da lambobin 'yan uwansu a kira su a gaya musu cewa lalle an anso su, suna hannunsu, ga halin da suke ciki. Babu wani mutum guda wanda kwamitin nan ya kira cikin 'yan uwan wa'annan mutanen da sun ka karɓa.
Haka dai waɗanga su haɗa kuɗin mutum kaza, waɗanga sun ka tattara kuɗi sun ka te sun hakai mai. Shekaran jiya ranar Talata sun hakai mai kuɗi bayan mutanen sun yi wata guda gare su, akwai waɗanda sun kwana 40. Cikin waɗanda ya kama akwai amarya. Don Allah, wannan ya kai ɗan ta'adda ko bai kai ba? Da sun ka kai mai kuɗi ranar Talata, ya yi musu alƙawali zuwa Narba ko Alhamis za a saki waɗannan mutane. Ko sa abin mamaki, wasu miyagun turuzan birni sai sun ka tura malamai sun ka ce ga mutane can su su amso su. Don Allah, kuna son ku amso su, abba ku amso su ta sulhu, amma sai kun ka ce wai sulhu na akai, kuma kun ka yaudare su. Wallahi kuɗi sun ka biya. Don Allah, akwai cin amana kamar mutum ya cire kuɗi ya biya? Ya cire kuɗi ya biya, kuma ka zo ka wa ɗan uwa ne bidiyo ka ce wai ta hanyar sulhu ka amso shi. Mutanen waɗanda an ka amso ƴan uwansu ta hanyar biyan kuɗi ba ta hanyar sulhu ba suna nan, kuma duk jawabansu, mafi yawa ina da jawabansu da abin da ya faru, sun tona ma tura zambirni da sun ka tura asiri. To abin mamaki a sa malamin addini ƙarya. Shi Ɗan Sadiya da daba ta ya ɗauki mutanen da ya yi alƙawalin zai saka ya kawo su, sai da ya tahiya ta yini guda, wanda hatta su 'yan kwamitin sulhun su kansu sun haɗu tahiya ta yini guda ya kai su inda zai sakin su. An ka tura 'yan kwamitin sulhu sun ka zo sun ka ɗauko su, sun ka yi bidiyo, sun ka yaɗa ma duniya wai sulhu ya yi aiki.
Su sun tabbatar mana da cewa an fito da su tun da misalin ƙarfe 9 na safe har gefen magariba suna tafiya a ƙasa kafin su ƙaraso wannan waje, wanda hakan ya ƙara sani a cikin fargaba da razani. Na gane cewa ashe gurin da aka danka mana waɗannan mutane nesa yake da asalin inda aka ɗaure su ake tsare da su, nisan da sai an yi tafiyar wuni guda gabanin aka yi wajen.
Kun san abin da aka son a nuna? Dan Sadi yadda da ya yanke mutum 35, turzan birni na son a nuna ma mutane yanzu ya miƙa wuya, don an fara zaman tattaunawa da shi har ya saki mutum 41. Don haka sai a ɗau hankalin mutane cewa ana iya shiryawa da shi, a yahe mai, a bashi ya ci gaba da zama can koda yana riƙe da makami ne. Sun ci amanar mutane ko ba su ci ba? Sun zalunci mutane ko ba su ci ba?
To abin takaici, wai son aka yi awa Murtala Asada raddi, kun san abin mamaki? Wai sai aka tambayar mutanen da ya kora. Shi ɗan Sadiya ya kori wasu mutane sun bar garuruwansu. Daga baya ya gano sojoji na iya kawo mai hari, don in babu mutane za a ce yanzu 'yan ta'adda ɗaya na, sai ba su umarni su dawo.
To da ina kuke kwana?
Daji muke kwana.
Matan ku ba?
Duk da su aka tafi ana.
Yara ƙanana fa?
Duka.
Inna lillahi wa inna.
Duka wanda ka sani yanzu ba ni bai kwan daji.
Sai su je da safe sai ku dawo?
Zai sa ta sai mu dawo. Alaikum. Shi ma dan sa ajin shi ya kwakkan wanda ƙara zuwa wani ya ta kwanta. Da kwanta gida ne.
Ya ce kowa dawo gida.
Wallahi shi samu.
Shi wannan ɗan Sa'adi.
Shi ɗan Sa'adi ne. Shi ya iya kuwa ci kowa da gida ne kwanta. Mutu ya shiga gida ne ina da.
To dawowar da sun kai ƙarƙashin wa suke? Ƙarƙashi ne. Wai 'yan kwamitin sulhu sai sun ka samu wani tsoho suna tambaya te wai yanzu da yaƙi da sulhu wani kaka so?
Yawa, to kuna kira zuwa ga gwamnati akan ta inganta harkan sulhu da waɗannan mutanen a zauna lafiya da su, ko kuma kuna ganin gwamnati ta ci gaba da ɗaukan jami'an tsaro da 'yan sa kan nan ana zuwa cikin daji ana neman waɗannan 'yan sa kan ana bugawa da su da wayannan mutanen dajin? Wani kira kuke da shi daga gwamnati ta ƙara ƙaimi wurin yadda za a yi sulhu ko kuma ta ƙara ƙaimi wurin yadda za a yaƙe su?
Me ra'ayinku game da
Me ra'ayinku ne?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna fata gwamnati ta kawo ƙarshen sulhun da za a yi mana muna.
Ko kun fi son sulhu?
Mun so a yi sulhun.
Shine kuka fi so ku?
In an kai mace su.
Tsakaninku da Allah, in ya ce yaƙi ya kaso yana kwana duniya ran nan? Wai wannan shi ashe da wai mutane suna son sulhu. Mutanen da a can suna jiran su ga an kawo musu mutanen su saboda sun biya kuɗi, kawai sai sun kaga an zo da katanya bus, an haɗo da DSS, wai sun rako 'yan sulhu. Sun ka hito suna dibin mutanen su za a kawo musu don sun biya kuɗi, kawai sai sun kaga dai an wuce da su dare, wai an yi Abuja da su. Yanzu magana da nake, an kai mutanen Abuja wurin wasu turu zambirni. Sun ci amana su ko ba su ci amana su ba? To ƴan uwan ma an ka hana su gana da su. Yau ɗin nan ma sai da ɗan uwa daga ciki suka dai yi ƙoƙari an ka tura mutum guda da kai ya samu ya shiga ya hira da yarinya guda cikin yaran. Sauran ƴan uwa da sun ka buga ma matan waya.
Kai ku asibiti fa?
To wallahi ni na san zuwa gobe.
Yanzu tun ran Alhamis ɗin nan duk ba a kai ku asibiti ba har yanzu?
Eh, har yau.
To ba su muku magana ba?
Mm.
Na cewa za su kai ku asibiti?
Wallahi sun zai da sun fita za su kai asibiti, kuma har yanzu ba su kai ba.
To suna dai ba ku abinci ko?
Eh, wallahi ana ba mu abinci.
To yayi.
Mara kai mata.
Mhm.
Mara kai mata. Hello?
Hello, Maryam.
Na'am, kawo.
Ya. Sai an kai ku asibiti?
A'a.
Tun da an ka ɗauko ku ba a kai ku asibiti ba?
In ba kai wa asibiti ba, ɗazu ya ɗahir ya zo.
Ya zo ko?
Ɗakin dan kun san mu tsafta ya ɗahir ya zo ɗazu.
Kun haɗu da shi ko?
Na?
Kun gan kun haɗu?
Da kan wallahi an ka bari ya shigo, kuma iya kashe bakin gate ma zagaye mutum kai da ni da shi. Mun ka gaisa ya tafiya tai.
Ko? Su yan iska.
Ko wani abu an ka kawo wallahi.
You have 1 minute remaining.
Eh? Ban ji ba.
Ko abinci ko wani abu an ka kawo ba su bari. Ɗazu baban Ummi ya kira wani ya kawo mana burodi da lemu da caza. Sun ka hana shi shigowa, sai dai ya koma.
To yayi.
Gashi muna kallo ne wallahi, sai dai ya koma.
To yayi kyau. Ku ƙyale su.
Na?
Ku ƙyale su. Muna nan tare.
Na?
Muna nan zuwa gobe.
Wallahi abin zabbakin ciki. Wato abin da nika son ku lura, wasu na can Abuja suna siyasa da harkar sulhu. Saboda wallahi hatta su malaman ni na fahimci cewa yaudarar su an kai. Hatta su malaman na fahimci kadiyar kwata kwata ba su fahimce ta ba. Duk buɗan bakin da kaga don alayi mu mun ga mi kun ka sani akara makallahu. Gashi an yaudare ka, mutane sun biya kuɗi. Akwai yanzu faɗuwar girma kamar a ce malamin addini ya nuna bidiyon mutane ya ce ya amso su, waɗanda ƴan uwan mutanen nan su hito su ce sun rance da girma Allah kuɗi sun ka biya. In akwai ɗan kwamitin sulhun da ka iya rantsuwa ya hito, abinda sun ka faɗa kenan. Kuma duk zan saki bayanan ƴan uwan mutanen dan ku gani. In kun isa, in za kuwa Murtala Asada raddi, ku yi mai martani da irin dalilan da yake muku martani. Waɗanne irin dalilai Murtala Asada kai muku martani? Shine Murtala Asada dalili yaka ɗaukowa kamar rana lokacin azhar, wadda wallahi ko matarka ba ta iya ƙaryata dalilin da dibawa, wallahi sai dai ta yi hankuri. To abin da ya kamata ku sani, ni wallahi abin da na ɗauka, wannan zage-zagen da suka yi, wai ku diba wa 'yan TikTok ka zuwa su wa wani kaca-kaca, in ya zo zai martani sai ya aza hoton Murtala Asada.
To shi yasa sai nika tunawa da baitin wani adibi yake cewa wa iza arada Allahu nashara fadilatin duwiyat ataha laha lisana hasudin walau lashti'alun nar fi ma jawarat ma kana yu'rafu dibu arfi udin. In Allah na son ya hidda falala ta wani mutum wadda ma naɗe take, wani bai ma da labarin abin da ka faruwa, gwagwarmayar da wannan bawan Allah ka yi babu wani bai ma sani ba ni ka faruwa, sai a yaɗa ta ta harshen mahasada, su yi ta suka, su yi ta zagi don kare wani ɗan siyasa, don ƙoƙarin a samu wani abu, a yi ta zagi ana cin mutum. Wani wallahi da lalacewa ta yi lalacewa, malamin addini na, wai sai ya ce shi abin da ya gani surutu ɗaya na Murtala Asada kai ko littafi bai karantawa. Don Allah an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Shi bai san cewa sai mun ƙare karatu littafi ba sannan mu yi sharhin da ka bata mai gida ne rai. Kuna fahimta? Wani shi ko malami na sai ce kai Murtala Asadan ga akwai wani abu, ai abin da akwai na yasa dun hishe ku wasan da ku babu wanda ya san da cewa kuna cikin wannan muguntar da aka wa mutanen arewa sai da ni yada. Don Allah in ban yada ba suna hitowa. To abin da nika cewa walastu binajin min maqalati da'inin walau kuntu fi garin ala jabalin wa'arin wa man zallazi yanju minan nasi salima walau gaba anhum bain khafiyatayn nasr. Bazan tsira daga sukar mai suka, wallahi kayi suka kayi suka, amma dai Murtala Asada yana ba da dalilai kamar rana lokacin azhar. Don haka dan Sadiya miliyan 2 an haka mai bayan ya tara kuɗi, kun ka zo kun ka ɗauko mutane kun ka yada, kun ka ce kun amsa mutane ta hanyar sulhu. Wannan ƙarya ta kun kai, ƙarya ta kun kai, kun yi yaudara kuma an sanar sheku. Don harko uzurin da ni yi musu abin da nace ba su sani ba. Kun san dalili? Yan uwan yaran sun ka ce to wallahi ranar Laraba sai da mun ka isko su hotel ɗin da sun ka sauka Gusau, mun ka faɗa musu mu biya kuɗin fansa, sun ka faɗi sunan malamin da sun kai yayi magana da su kuma tare da yan kwamiti, kuma zan sa sautin su duk duniya ta jiya.
Sannan mun yi magana da ana gobe za su tafi ranar Laraba, mun kai kuɗi ran Talata, ran Laraba da daddare bayan Magrib mun te mun isko su hotel inda sun ka zauna su kwamitin sulhun. Mun yi magana, akwai Dr. Nafi'u na nan ya sani, mun isko shi mun ka gaya mai mun te mun kai kuɗin yaran nan. Mun haka musu kuɗi ran Talata da maraice. Don haka kaga kenan da mun ka kai kuɗin ranar Alhamis ɗin, ko da mun ka zo waɗanda mun ka kai kuɗin su su mun ka gani cikin wannan motar ta kwamitin sulhu. Me yasa su sauran wa'ancan biyar ɗin da ba a kai kuɗin su ba ba mu gan su ba? Ai in sulhun ne an kai da gaske, mu ga mutanen da ba a kai kuɗin su ba ciki, sai mu gano eh to lallai mu mun yi saurin kai kuɗi, kwamitin sulhu ya zo ya anso har waɗanda ba a kai kuɗin su ba.
An ji kunya ko ba a ji kunya ba? An ji kunya ko ba a ji kunya ba? Sun ka faɗa musu a kara maka Allahu fa mun biya kuɗin fansa. Wallahi abin takaici, ɗaya daga cikin ƴan uwan yaran da an ka amso ya ce mun ka biyo su har an ka zo wani gidan mai muna faɗin ga ƴan uwan mu a ba mu, wani malami ya ce don Allah ka ku ɓata muna aiki.
A biya kuɗin yara a ce wai an yi a kwamitin sulhu ya anshe su zuwa Abuja. Ya za a yi a biya kuɗin yara a ce kwamitin shine akwai wani wannan da ake ce mashi Albani Gombe yana gaban motar da yaran suke, wai ya fito yana gaya mana wai gada mu ɓata musu tsari. Mu kuma mun san mu mun ka biya kuɗi.
Shegiya naira, wato naira ta halaka mutane. Abin da ya kamata ku sani yanzu ha ba magana aka yi yan uwan waɗanda aka kashe ba. To shi wannan ɗan Sadiya da suka cewa sun zo sun yi sulhu da shi ranar Alhamis, sun yi magana da shi har ya ba da mutum 41. Don haka an fara ganin bakin zaren ana yaɗa ma duniya. Wallahi ƙarya sunanta ƙarya. Kun san abin mamaki? Wallahi ko garin Gusau ba su bari ba sai da ya kai hari ranar Alhamis da an ka ansa mutum 41 da an ka bashi kuɗin fansa. Ko Gusau ba su bari ba sai da ya yi ni sai da ya kai hari. A ina ya kai hari? Wani gari da ake kira Kanwa. Kun san abin da ya faru? Ranar Alhamis din da suka cewa sun yi sulhu da shi, ran nan ya kai hari garin Kanwa. Mutanen Kanwa suna ji na. Bayan ya kai hari garin Kanwa, ya ɗauki mutum 27 suna can hannu nai. Don Allah wanga kuka dawa kuce kun yi sulhu da shi, an yi magana ya sassauto har ya ba da mutane. Ya koma wani ƙauye kusa ga Kanwa ya halbe mutum biyu, ya koma wani ƙauye ya halbe mutum huɗu.
Muna cikin wani mawuyacin hali mazaɓan mu Zurmi Local Government Kanwa Ward. A halin da ake ciki yanzu, wallahi muna taimakon agajin gaugawa na matsalar da muka samu da ta ɓarayi. Ranar Alhamis a waye sahiyar Juma'a, ɓarayi tun ƙarfe 10:30 suke cikin garin Kanwa.
Sun iban mana mutane mutum 27 a hannun ɓarayi. Sannan sun halban mana wani wanda sun ranatse mashi cinya. A halin da ake cikin haka yana General Hospital Ƙauran Namoda, ana ba shi agaji gaggawa da kula da sauransu. Yanzu haka an mai gadon kara yana nan. Daga bisani kuma nan Sabo Tunga kusa gare mu sun shiga kuma sun halbe mutum biyu, kuma sun je su nemi mata, Allah ta'ala bai ba su sa'a ba. Sun je gidan ɗan dango sun kashe mutum huɗu, akwai wanda sun kama yankan rago. Wallahi halin da ake ciki yanzu muna cikin itila'i.
Kai turuzan birni da sun ka ja muna wannan abin, muna roƙon Allah shi isan ma al'umma gare su. Ya Allah, muna roƙonka, ga wasu nan suna wa Bello Turji, suna son su yi ma Bello Turji mahita. Kai, ku daga hannu ku ƙara addu'a. Ya Allah, muna roƙonka, duk wanda ka sanya wa Bello Turji mahita, Allah duk inda yake Allah ka tona mai asiri. Ya Allah, duk mai sanya wa Bello Turji mahita, Allah ka tona mai asiri. Ya Allah, ga Ado Aleru na an tambaye shi, shi ma bai san adadin waɗanda ya kashe ba, wasu na son su yi mai mahita. Ya Allah, duk inda suke Allah ka kare su. Ya Allah, ga Dogo Gide nan ya kashe maza, ya kashe mata, ya halbu jirgin sojojin da ka taimaka muna wurin kare mutuncin mu, wurin kare addinin mu, wurin ƙoƙarin su kare mu daga 'yan ta'adda. Sun halbo su, sun tattaka su, sun hahalbe su, suna izza. Ga wasu turuzan birni nan na so su yi musu mahita. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka isa muna gare su. Ya Allah, in suna shiryo Allah ka shiryar da su. Ya Allah, in ba su shiryo Allah ka hada su da hadarin jirgi. Ya Allah, ka hada su da musiba. Ya Allah, ka banko musu bala'i. Wanda sun ka kunno muna wuta, Allah ka kunno musu wuta. Ya Allah, duk mai biyan mu da bakayya, ya Allah ka bi shi. Ya Allah, makirci da suka kulla muna, Allah ka maishe shi gare su. Ya Allah, amfanin da suka yi da Turji don su halbe musu ce Turji na, Allah ka gwada mu su ga hili. Ya Allah, ka gwada mana su ga hili. Ya Allah, ka tona musu asiri. Ya Allah, ka ruguza su. In siyasa suka yi, Allah ka wace siyasan nan. In dukiya gare su, Allah ka wace ta. Ya Allah, duk abin da suka tinkaho da shi, Allah kai adda izza, kai adda girma, kai ka kare wanda ka so karewa. Ya Allah, ka kare su. Ya Allah, wanda kai yi wa'azi da Fir'auna ga mutanen Annabi Musa, Allah kai wa'azi gare su gaban mu mu gani. Ya Allah, ka dammara su. Ya Allah, ka dammara su. Allah, in suna da rabon shirya, Allah ka shirye su. Ya Allah, waɗannan malamai ƴan uwanmu na, mafi yawan su aqidan mu guda, Allah an yaudare su, an ruɗe su. Ya Allah, ka sa su gane. Ya Allah, ka sa su bakkare wani ƙatun banza. Ya Allah, ka sa su yi difa'i don kare sunnar manzon Allah. Ya Allah, ka fahimtar da su. Akwai magana.
Kuma mu abin da ma muka mamaki, ta ya za a yi ɗan bindigar da ya yanka mutum 30 da wani abu, a ce wai har gwamnatin tarayya ta zo ta shiga sulhu da shi? Kuma ɗan Sa'adiyya ɗin nan kidnapping, yana kidnapping sama da naira miliyan 100, ya yi 70, 80, amma daga ƙarshe ashe su gwamnatin tarayya suna nan suna magana da shi. Ya zo muna ta mamakin don bai taɓa kidnapping ɗin naira miliyan 5 ba ko 10. Daga naira miliyan 20 sai 30 sai 70, kowa ya sani. Muna da mutanenmu waɗanda aka kama a nan garin Kurya, akwai su Alhaji Ango, akwai mutane da yawa irin Sabon Garin Ƙaura, akwai Alhaji Yalo wanda naira miliyan 100 haka ya ansa gare. Akwai tsohon ciyaman na NURTW Kasuwar Daji, Alhaji Hamisu Kasuwar Daji, ya anshi naira miliyan 70 da mashin uku. Akwai Alhaji Dan Makuwa Sabon Gari, shi ma an anshi naira kusan miliyan 100 gare. Nan garin Kurya an waye gari tsakanin Kurya da Bungudu Local Government cikin wata ɗaya mun haɗa mai naira miliyan 160. To abin da ke bamu mamaki, sai gashi ɗan Sa'adi ɓarawon nan ya bugo waya ya aminta da akai naira miliyan biyu biyu a jiya an so mutanen nan. Mun ɗauki kuɗin fansa mun baya. Kuma abun da muka mamaki, wai gashi kuma wai bayan Allah nan namu sun dawo, kuma muna ta murna muna ta gaɗa, wai gwamnatin tarayya kawai sun turo, a'a ba za su ba mutanen mu sai an je da su Abuja. Shin ya muke so a yi? Mu tsakani da Allah muna faɗa ma duniya, wannan ba wai mu ba sulhu ba ne a wajenmu, sai da muka biya kuɗin fansa muka biya. Akwai shi Alhaji Sani Madaro, ɗan kasuwa ne yana Abuja, shi ne angon da aka zo aka ɗauka. Sannan akwai uwar amaryar, ainihin kishi mahaifiyarta kenan. An auro auren nan daga Kagara ta Talatan Mafara, an kawo su nan cikin garin Kurya. Daren da aka zo da su, daren barayin suka zo suka ɗauki shi angon, suka ɗauki 'yan matan amarya guda uku, suka ɗauki ainihin ƙaunar innat amarya kenan, suka ɗauki kuma abokiyar innatta. Yanzu nan dai mu Kuryar Madaro mutum 10 yanzu su aka kawo muna, kuma muna jiya mun gansu a nan lambar Kurya, kuma sai da muka kai kuɗi naira miliyan 20 aka ba da su.
Kuma yanzu haka akwai mutum biyar, kuma duk mata ne, waɗanda suna can. Shi ɓarawon ya ce ba zai ba da su ba. Babban mu abin da damuwar mu, su waɗanga cikin matan biyar, wallahi ba kuɗi. Akwai gidan da an kasa inda za a kai wata amarya, wallahi an sa gidan kasuwa, wallahi ba a sayi ba, bare a je an so su, ba kuɗin da za a an so su. Don Allah gwamnatin tarayya ta taimake mu ga halin da muke ciki. Kuma mu muna faɗa ma duniya cewa wannan ba sulhu ba ne, kuɗi muka kai, kuɗi muka kai aka je aka sako mana ƴan uwanmu, kuma su kawo mana ƴan uwanmu, amma saboda siyasa sun yi Abuja da su don biyan buƙatarsu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.